Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amina Mustapha. Ɗalibai na gida, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Auladun Salihun, wanda ke zuwa muku daga Madrasatu Abi Huraira Littafizul Qur'an Karim. Ɗalibai na gida, idan baku manta ba, a satin da ya gabata cikin littafin Durusul Lugatul Arabiyya mun kwana ne a shafi na 11, wanda muka yi muku gwaji a ƙarƙashin darasi na ɗaya. A zama ɗaya, insha Allahu, a yau za mu tashi maku a darasi na biyu, wanda ya faɗo a shafi na 12 da kuma shafi na 13, kuma shafin zalika. Wa zalika yana nufin wancan. Gashi kamar haka. Ma zalika, menene wancan? Zalika najmun, wancan tauraro ne. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Wa zalika baitun, kuma wancan gida ne. Haza hiswanun, wannan doki ne. Wa zalika himarun, kuma wancan jaki ne. A zalika kalbun, shin wancan kare ne? La. Zalika kiɗɗun, a'a, wancan mage ne. Ma zalika, menene wancan? Zalika sarirun, wancan gado ne. Shafi na 13 kuma, man haza, wane ne wannan? Wa man zalika, kuma wane ne wancan? Haza mudarrisun, wannan malami ne. Wa zalika imamun, kuma wancan limami ne. Ma zalika, menene wancan? Zalika hajarun, wancan dutse ne. Haza sukkarun, wannan siga ne. Wa zalika labanun, kuma wancan madara ne. Sai kuma na gaba aka ce tamrin, wato gwaji. Iqra waktub, karanta kuma a rubuta. Haza sukarun, wannan siga ne. Wa zalika labanun, kuma wancan madara ne. Man zalika, wane ne wancan? Zalika imamun, wancan limami ne. A zalika kiɗɗun, shin wancan mage ne? La. Zalika kalbun, a'a, wancan kare ne. Ma haza, menene wannan? Haza hajarun, wannan dutse ne. Ɗalibai na gida, in ka lura za ku ga wani box haka, a ciki za ku ga waɗansu kalmomi da aka rubuta. An rubuta alkalimatu jadidatu, wato sababbin kalmomi. Na ɗaya aka ce imamun, wato limami, hajarun dutse, sukarun siga, labanin madara. To ɗalibai na gida, da wannan muka kawo maku ƙarshen shirinmu na wannan satin, sai in Allah ya kai mu sati na gaba za mu tashi a darasi na uku, wato shafi na 14 da kuma shafi na 15. Ma'assalam.